Tufail ibn Amr ad-Dawsi. Isar ainihin Daus kabila ce, sai kuma At-Tufail ibn Amr ad-Dawsi shi kuma ɗaya ne daga cikin mutanen da ke wannan kabila. حدثنا أبو نعيم حدثنا سفيان عن ابن زكوان عن عبد الرحمن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: جاء الطفيل بن عمرو إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال، طفيل ابن عمرو يا زول من الله يتي: إن دوسا قد هلكت، يا رسول الله، قبيلة مدوس تا هلك، وأست، kuma ta sabi Allah, wa abat, kuma ta kita komo wurin Allah. Fad'ullah alaihim, ya rasulullahi, ka roƙa masu Allah ya halaka su. Ai fad'ullaha alaihim, ba lahum ba, fad'ullaha alaihim, ka roƙa masu Allah ya halaka su. Manzo Allah an roƙi, ai an roƙe shi, roƙi Allah ya halaka wannan kabilai. Faqala, sai ce: Allahumma ahadi dausa, Allah ka shirye da bani Daus, wa ati bihim, Allah ka zo da su. Shi wancan so yake a rusa su, shi ko manzo Allah so yake a gina su. حدثني محمد ابن العلاء وحدثنا أبو أسامة حدثنا إسماعيل عن قيس عن أبي هريرة قال، أبو هريرة ke cewa: لما قدمت على النبي صلى الله عليه وسلم قلت في الطريق، lokacin da na zo wurin manzon Allah, shi ma yana cikin Bani Daus, a bisa hanya sai na ce: ya lailatan min duliha wa anaiha ala annaha min daratul kufri najati. Ya lailatin, ya ke wannan dare, min duliha, irin tsawonki, wa anaiha, da wahalarki ke wannan dare, ala annaha, cewa ita wannan daren, najjati, ta tsiratar da ni, min daratul kufri, daga garin kahurci. Kaga kenan shi ma Abu Huraira ya tabbatar ma kabila shi, su ma kabila ne marasa kirki. To da aini kare kuftu wa baka gulamul li fi dariq, yana tauna taho da wani bawa, bawan ya bace mani bisa hanya. Falamma qadimtu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da zo wurin manzon Allah, inji Abu Huraira, fa bay'atuhu, da yamma manzon Allah mubai'a, fa baina ana indahu istala istala al-gulam, ina tare da manzon Allah sai yaron, sai wannan bawan ya taho. Fa qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ce mana: ya Aba Hurairata, haza gulamuka, ya Aba Huraira, ga bawanka nan yazo. Fa qultu, yace: huwa li wajhi Allah. To ai manzon Allah, wannan bawan ni na bashi dan Allah. Da aka fa taqatuhu, da aka sai na yauta shi, inji Abu Huraira. Shi ma kanshi bawan da ya taho da shi sai ba ya ba Allah shi, ma'ana ya yauta shi. A babu qisati wabdu dayi'im wa hadisi Adi ibn Hatim, babin jama'a dayi'u da hadisin Adi ibn Hatim. حدثنا موسى ابن إسماعيل حدثنا أبو عوانة حدثنا عبد الملك عن عمرو بن حريث عن عدي بن حاتم قال، عدي بن حاتم يأتي: أتينا عمر في وفد، mun zo wurin sai na Umar a cikin wasu jama'a, faja'ala yad'u rajulan rajulan, Umar ya ci gaba da kiran mutane, ya kira sunan wannan, ya kira sunan wannan, wa yusammihim, yana hidin sunayensu. Adiyu ibn Hatim shi kuma ya ji ba a kira sunan shi ba. Fa qultu, nace mashi: amma ta'rifuni ya amiral mu'minina, amirul mu'minina, baka kira sunana ba, shin baka sanni ba? Kale ce: bali, na san ka. Da ca yi na'am, to ban san ka ba. A bale, na san ka. To me yasa baka kira sunana ba? Ya to ai kai ba suna zan kira kai, kai kirari zan maka. Da Umar ya fahimci Adi bai ji daɗin ba a kira sunan shi ba, shi sai mai kirari, ya ce: asalamta iz kafaru, wa aqbalta iz adbaru, wa faita iz gadaru, wa arabta iz nakaru. Kirarin da ya mai kenan, sai ce: kai Adiyu, kai ka musulunta lokacin da suka kafirci, wa aqbalta iz adbaru, kai ka zo wurin manzo Allah lokacin da mutane suka bada baya, wa wafaita iz gadaru, kai ka cika alƙawari lokacin suka yaudara, Wa arabta in iz nakaru, kai ka gane Allah lokacin da ba su gane Allah ba. Fa qala Adiyu fala ubali izan, ya ce ta yi ba wata matsala. Kayan mai kirari, dan adam na san ai mai kirari. Babu hajjatul wada, babin hajjin bankwana. حدثنا إسماعيل ابن عبد الله حدثنا مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها قالت خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع. Aisha ta ce mun hito tare da manzon Allah wurin hajjin bankwana, fa ahlalna bi umratin, muka yi niyya al'umara, muka ihlal, daga murya, muka yi niyyar umara. Sun maƙala lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ce man kana indahu hadayun falyuhilla bil hajj ma al umra. In mai hada to ya goya aikin haji tare da al'umara, ya sanya aikin haji ya ta haɗe da umara, ya zama yayi kirani kenan. Summa la yahillu, sannan in yayi kirani ba zai warware harama shi ba hatta yahilla minhuma jami'a, sai ya warware umarai da hajji, ainihin hajjin gaba ɗaya. Faqadimtu makkata, faqadimtu ma'ahu makkata. Aisha tace na zo ta da manzo Allah Makka wa ana haihu, ina cikin al'ada, walam aduf bil bait. Da aka zo ai da kai dawafil qudumi, ya ce to ni ban yi dawafi ga daki ba, wala baina Safa wal Marwa, ban yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ba. Fa shakautu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai na kai ƙarar wannan ga manzon Allah. Fa qala, manzon Allah ce an qudira asaki, tunda mun dawo Arfa kin yi jiwa, kin yi nusku, to ainihin tunda mun zo ainihin Makka ba a hita Arfa ba. Sai manzo Allah ce mata an qudira asaki, walwala kanki, wamtashidi, ki sharce kanki, wa ahilli bil hajj, kuma ki harama da aikin haji. Tare kuma wancan umara ta ɗauko ba ta dawafil qudumi ba, ba ta sa yin umara ba. Kaga kenan hajin umarar ta haɗe da aikin haji. An gane ko? Kaga ya zama kirani kenan. Ko duk da malamai na cewa kirani, abin da ke kirani a lokacin ka haɗa hajin aikin haji da umara wuri ɗaya. Mafi yawancin malaman lugha sun ce wannan irdafi, ma'ana ka goya aikin haji ya tadda umara, amma shi ma kirani ne. Eh, shi yasa suke cewa wai ifradi, tamattu'i, kirani, irdafi. A'a, ifradi, tamattu'i, kirani da irdafi duk abu ɗaya ne. Haka manzo Allah ya gaya mata haka, a wada'il umra, al'umra batta. Fa fa'altu, Aisha ce haka ne. Falamma qadayna al-hajja, lokacin da muka yi aikin haji, kaga aikin hajin da niyyar umara di aiki ɗaya ne. To kuma ita Aisha tana son ta yi aikin haji, ta yi aikin umara kadai ba tare da aikin haji ba. To sai taima manzo Allah koke, mun yi bayanin wannan cikin kitabul hajj. Ya Rasulullahi, kowa zai koma da haji da umara, ni in koma da haji kadai. Sai manzo Allah ya ce a'a, bari a tura ki je ki haramai, ke ma ki umarai. Haka falan ma qadayna al-hajja arsalani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma'a Abdurrahman ibn Abi Bakr radiyallahu anhu ma ila Tan'im. Ya aika mu da ni da shi muka je can Tan'im. Muhari kenan da aka je can Tan'im sai umara, sai harama nan Hillu ne, sai harama daga nan ta shigo Makka. Sai aka gina masallaci wurin, har yanzu ana ce masallacin Masjidu Aisha, har yanzu ana ce masallacin Masjidu Aisha. To nan Tan'im, nan inda ta yi wannan abin nan ne aka gina wannan masallacin. Fa atamartu ne umara, fa qala, sai manzo Allah ce to hazihi makanu umratiki. To Aisha, wannan shine maimakon umarar da baki samu ba farko da muka zo ko. Kala ta ce fada fallazina ahallu bil umra, wanda suka yi dawafi, sun suka yi harama da umara, suka yi dawafi bil baiti wa baina Safa wal Marwa, tsakanin Safa da Marwa, sun mahallu, sannan suka warware harama, sun madafu dawafan akhara, sannan suka ƙara yin wani dawafi ba da an raja'u min Mina, bayan sun dawo daga Mina. Shi ake cewa dawafil ifada. Dawafil ifada shine dawafin da ake na aikin haji. Wa amma alladhina jama'u al hajj wal umra, amma suka hada umara da haji, fa inna ma dafu dawafan wahidan, dawafi ɗaya suka yi. Amma fa in baka yi dawafil qudumi ba, sai ka dawafil ifada ya shige cikin shi. Amma in ka yi dawafil qudumi to baka sa'ayi, sai dai ka yi dawafil qudumi kadai.
In kai dawaful qudumi kana nan cikin haramaka, in an je Mina an wuce Arfa, an dawo Muzdalifa, an zo an yi jiwa, sannan ka dawo Makka sai kai dawaful ifarati, sannan kuma sai kai sa'ayi. Wannan sa'ayin shine sa'ayinka na haji kuma shine sa'ayinka na umara duka. Yawa. حدثني عمرو ابن علي حدثنا يحيى ابن سعيد حدثنا ابن جريج حدثني أباء عن ابن عباس إذا طاف بالبيت فقد حل. Dan Abbas ya ce da mutum ya dawafi ga ɗakin Allah ai shikenan ya warware harama. A wa qultu min aina? To ta ina hujja? Shine malamin aina, ta ina hujja? Fa qala Ibn Abbas qala min qaulillahi azza wa jal. Allah ta'ala yake faɗa summa mahilluha ila albayt al-atiq. Inda za a warware harama da an zo ɗakin Allah aka yi dawafi ai an warware shi kenan. Wa min amrin nabi, kaji ya kawo hujja ta Qur'ani, kuma manzon Allah ya umarni na umarci a sahabban shi an yuhillu fi hajjatil wada'i, su warware wurin hajjin bankwana, su ma'ana sun warware harama su in sun yi dawafi ga daki, ma'ana wannan dawafil ifada din. Fa qultu ya ce inna ma kana zalika ba'da al-mu'arrafi, amma wannan ya kasance ga wanda ya je Arfa, ma'ana mutum in ya je Arfa ya dawo. Qala Ibn Abbas yarahu qablu wa ba'du. Dan Abbas na ganin cewa in ma mutum ya je wurin ainihin kamun ya je Arfa din ya zo ya dawafi, in mai umara ne ya warware, in ko mutum mai aikin haji ne in ya je ya tsawo Arfa shine mu'arraf, in ya je ya tsayo Arfa ya dawo ya dawafi wurin ɗakin Allah ya warware. حدثنا بيان حدثنا نضر أخبرنا شعبة عن قيس قال سمعت طارقا عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال قدمت على النبي صلى الله عليه وسلم بالبطحاء. Na zo wurin manzo Allah nan Badaha'u, faqala sai ya ce mana a hajjajta, kai aikin haji? Qultu, nace mashi na'am. Nace ya Rasulullah, eh ne harama. Kala ce to kai fa halalta, to kaka ka daga murya, kaka kai harama daga zaka daga murya. Qultu nace labbaika bi ihlalin ka ihlali rasulillah. Yace Allah ka karɓa mani, na yi harama na daga murya ta kamar yadda manzon Allah ya harama ya daga murya. Fa qala manzo Allah ce to tunda kai haka bil baiti wa bis safa wal marwa, kai dawafi ga ɗakin Allah kuma kai dawafi kai je kai sa'i tsakanin Safa da Marwa, summa hilla, sannan ainihin ka walwale daga haramaka, fa bil baiti wa bis safa wal marwa, kuma ka je kai dawafi da ɗakin Allah kuma ka je kai dawafi wurin Safa da Marwa. Wa ataitu imra'atan min Qais fa falat ra'si, yake cewa ma hamma naje na wurin wata mata daga cikin ainihin ma'ana, wai yana ne wai imra'atan min Qais, wai ba wata mata bace, ainihin iyalin shi. Ya je ma har bayan ya warware ta riƙa ainihin binciken mai kanshi ko da kwai kwalkwata a kan shi, kaga kenan ya warware. Nan abin da manzo Allah ke nihi cewa dubbil baiti bi safa wal marwa summa hilla wa dubbil baiti bi safa wal marwa. Kaga an ce ai dawafi daki, kuma ai dawafi wurin Safa da Marwa, kuma ai dawafi ga ɗaki, kuma ai dawafi ga Safa da Marwa. To ana nihin idan kai niyya irin ta tamattu'i to za ka yi dawafi kai sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ka warware. Sannan in ayyamul hajji suka zo kuma sai kai harama da aikin hajjin, shi ma in ka je ka dawo daga Arfa me za ka yi? Dawafi. In ka gama dawafi me za ka yi? Sa'ayi. To shine wannan. حدثني إبراهيم ابن المنذر حدثنا أنس ابن إياض حدثنا موسى ابن عقبة عن نافع أن ابن عمر أخبره يا باشي لاباري أن حفصة زوج النبي، حفصة ما تم أيكن الله صلى الله عليه وسلم أخبره تاباشي لاباري أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر أزواجه أن يحللن عام حجة الوداع. Manzo Allah ya ce ma matan shi kowace ta warware haramarta shekarar da aka yi hajjin bankwana. Faqala Hafsatu, Hafsa ta ce fa ma yamna'uka, to kai me ke hana ka ka warware kai? Faqala ce labbattu ra'si wa qallattu hadayi wa lastu uhillu hatta anhara hadayi. Yace aiki Hafsatu, labbattu ra'si, na ainihin damfara kaina, abin da ke talbidi a wancan lokacin, yanzu kamar ka samu ƙwaro ka jiƙa, in ka jiƙa ƙwaro sai ka ɗebo ruwan ƙwaron sai ka riƙa yi ma kanka haka, ba zai dankare ba. To in yi wannan to gashin zai liƙe wuri ɗaya. Wannan zai bai ba da daman ƙwaro ko kwalkwata ta shiga cikin gashi. Idan da kuma manzo Allah ya riga ya talbidi, wanda ya yi umara tamattu'i, idan ya yi dawafi ya sa'ayi, me zai yi? Halku. Sai shi kuma manzo Allah ya talbidi, ya yi talbidi. To shi zai ce ma Hafsatu labbattu ra'asi, ai ne talbidi ne ga kaina, ma'ana na sanya ƙwaro na dankare haka, haka aski ɗaya nake son in yi. Haka wanda ya umara aski nawa zai yi? Kaga zai ya manzo Allah ce to ban sanya aski, aski ɗaya nake son in yi, labbattu ra'asi, na damfare kaina ma'ana da ƙwaro, kuma waƙallatu hadayi, kuma hadaya ta ma ne mata takalidi. Kaga kenan ba abin da take jira sai yawmun nahar. Falastu uhil, manzo Allah ce ban warwarewa hatta an hara hadayi, suna soke hadaya ta, kuma soke hadaya sai ranar yawmun nahari. حدثنا أبو اليمان حدثنا شعيب عن الزهري قال وقال محمد ابن يوسف حدثنا الأوزاعي قال أخبرني ابن شهاب عن سليمان ابن يسار عن ابن عباس رضي الله عنهما أن امرأة من خثعم, وتما da kabila Khas'am, istaftat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi hajjatul wada. Ta tambayi manzon Allah fatawa a wurin hajjin bankwana. Mun karatu wannan hadisin ya kai su nawa? Dalili kau ta tambayi manzon Allah ta ce inna faridatallahi adaraka abi shayhan kabira afa ahujju anhu ya rasulullahi, aikin hajjin nan da aka fallanta ya samu babana ya tsuwa bai iya yi, zan iya yi mashi? Sai manzo Allah ce eh, zaki iya yi mashi. Sai manzo Allah ya ga tema fadalu quri ko fadalu na kallon suna kallon fadalu, shine sai wannan ruwayan sai ce wal fadalu ibn Abbas radifu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, fadalu dan Abbas yana koye bayan manzon Allah. Fa qala ya rasulullahi inna faridatallahi alal ibadi adrakat abi shaykhan kabira. Kaji gashi ga hadisin nan. Falal ainihin aikin haji ta samu babana zama tsoho sosai, la yasadi an yasawi ala rahila, baya iya zama kan taguwa. Fa hal yaqdi an ahujja an, shin yanzu zai iya biya mashi idan dai mai aikin haji? Qala na'am, manzala ce ke mai aikin haji sallallahu alaihi wasallam. Amma aikin haji wani ya maka aikin haji bai sauke ma farilla ba, bai sauke ma farilla ba. Dan baka taɓa zuwa aikin haji bai ka ba wani kuɗi ka ce a je a yi min aikin haji. Eh, za a je a yi maka aikin haji, amma ladar ibada za a baka, ba ladar kai ka zama Alhaji ba. Eh, ba ka zama Alhaji, sai dai a baka ladar kawai ciyarwar da aka yi da abubuwan da aka yi a wurin aikin haji, shine kawai za a baka ladar. Eh, shi yasa amma malamai ke ganin sadaka ma ta yi ta. Da kawo mutane kuɗi, mutum kuɗi ka je ce ma aikin haji, wanda ka yi da wannan kuɗin ka raba ma mutane su ci abinci, yayi yayi. حدثنا محمد حدثنا سريج بن النعمان حدثنا فليح عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال أقبل النبي صلى الله عليه وسلم عام الفتح، manzon Allah ya taho shekarar da aka ci Makka yaƙi, wa huwa murdifu Usama ta alal qaswa, ya goyo Usama akan wannan qaswa ɗin, wannan taguwar tashi. Wa ma'ahu Bilalu, yana tare da Bilalu, wa Usmanu ibn Dalhata al-Hajabi, Usmanu dan Dalha al-Hajabi, wanda shi kuma shi ke da alhakin buɗe Ka'aba ya kulle Ka'aba. Hatta anaha inda albaiti, sai da manzo Allah durƙusa ta taguwar shi nan bakin ɗakin Allah. Sun maƙala li Usmana a'tina bil miftah, Usmanu kawo mun mabudi. Faja'ahu bil miftah, yazo da mabudi ga manzon Allah. Fa fataha lahu baba, ya buɗe wa manzon Allah koha. Fa dakhala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya shiga ɗakin Allah, wa Usamatu wa Bilal wa Usman, su huɗu. Summa aglaqu alaihim al-bab, nan suka kulle ƙofa. Fa makasa naharan ɗawila, manzo Allah ya zama yini mai tsawo. Summa kharaja, sannan manzo Allah da ya hito, wabtadaran nasu dukhula, mutane suka yi gaugawa shiga. Fasabaqatuhum, dan Umar ya ce na riga kowa. Fa wajadtu Bilalan qa'iman min wara'il bab, in sami Bilal tsaye bayan ƙofa. Fa qultu lahu, nace mashi aina salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ina manzon Allah ya salla Bilalu?
Faqala, sai ce salla baina zainikal amudain al-muqaddamai, yayi sallah ga tsakanin waɗannan ginshiƙan guda biyu na gaba. Wa kana albaitu ala sittati a'midatin, sannan ɗakin Allah ginshiki shida ne. Wa sadarain, tsakanin ainihin wannan layukan guda biyu. Salla bainal amudain, manzo Allah yancin Allah yayi sallah tsakanin wannan ginshiƙan guda biyu, min as-sadr al-muqaddam, tsakanin wannan layin magabaci. Waja'ala al-baba khalfa zahrihi, manzo Allah ya sanya ƙofa bayansa. Wasa qabala bi wajhihi, ya huskanta da huskar shi, allazi yastaqbiluka hina talijul bait, ya huskanci huskar shi ga abin da ke huskantar ka lokacin da kake shigo daki, to nan manzo Allah ya kalla. Bainahu wa bainal jidar, tsakanin shi tsakanin wannan bangon na ɗanin shi ginin Ka'aba din. Kale ce wa nasitu an as'alahu kam salla wa inda al-makan allazi salla fihi marra ainihin marmaratun hamra. Ainihin kuma fa nasitu hina ainihin mance an as'alahu in tambaye shi kam sallah, manzo Allah raka'a nawa yayi, wa inda al-makan allazi salla fihi, daidai inda manzon Allah ya salla to da kai marmaratun hamra'u, wani ainihin a marmara. An ce marmara ana nihin kamar wani nau'in dutse ne mai wanda ga nan dai muna amfani da shi, jan gargari haka. To inda manzo Allah ya salla daidai wurin da ko wani jan gargari wanda yake ja, amma ainihin mai tauri haka. Saboda ai shi kaga jan gargari wannan wanda muke ce ma jan gargari, ai kaga an riga an nike shi, an mai sana'antar da shi. Amma in ka lura da marmara ai ja ce. Eh, wala Allah kila ma daga marmara ake yin wannan, eh, suna da alaka. To shine marmaratun hamra, mai da ko wani dutse wanda yake ja. حدثنا أبو اليمان أخبرنا شعيب عن الزهري حدثني عروة بن الزبير وأبو سلمة ابن عبد الرحمن أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أخبرته ما تاباس الأباري cewa anna Safiyata binta Huyay zaujan Nabi, Safiya ya Huyay matan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, habat fi hajjatul wada, ta yi ainihin al'ada wurin hajjin bankwana. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce mata aha bisatuna, yanzu ke hiya, yanzu ita shi ainihin Safiya tsaida mu za ta yi, saboda in matan manzon Allah tana al'ada ai ba dama a tahi sai ta gama al'ada. To da an taho da ita za a yi aikin haji. To ta yi harama da aikin haji, dama haram al'ada ba ta hana harama, amma ba magana ki sallah, ba magana ki dawafi, balle ki yi mi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Amma al'ada ki ba ta hana aje Mina da ke, ba ta hana ki tsaya Arfa, ba ta tsaya ki Muzdalifa, ba ta hana ki zo ki jamra, ki jifar jamra, ba ta hana ki yanka, ba ta hana ki aski. Amma me za ta hana maki? Dawafi da sa'ayi. To shi kuma dawafi da sa'ayi kowane rukuni ne daga cikin arkanul hajji guda huɗu. Idan kai waɗancan duk baki wannan ba, to kina da rukuni biyu. To dole ne an sa an jira ta samu tsarki, ta yi dawafi, ta yi sa'ayi, sannan aikin hajjin ta cika. Yasa manzo Allah ce yanzu tsaida mu za ta yi ita Safiya. Fa qultu, sai Aisha ta ce innaha qad afadat ya Rasulullah. Ai manzo Allah har ta ma samu tsarki, ai sai dawafi ifara. Wa dafat bil bait, sai dawafi ga ɗakin Allah. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsirancin Allah ce to faltanfir, to a ce mata to ta tafi kawai shikenan. Eh, tafi ta tafi shikenan kawai. Ai nafir yawmun nafar, abin da ake suke cewa yawmun nafar, yadda ake barin Maka, yadda an gama aikin haji, su da an gama aikin haji ba jira ake ba a kira alhazan gari kaza su, a an gama aikin haji kowa zai tafi garin su, yawmun nafar suke ce mata. حدثنا يحيى ابن سليمان أخبرني ابن وهب قال حدثني عمرو بن محمد أن أباه حدثه عن ابن عمر رضي الله عنهما قال كنا نتحدث بحجة الوداع، muna ta labari game da hajjatul wada'i, wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah kira da can Allah, baina azhurina wala nadari, manzon Allah yana gaban mu, yana cikin mu, amma wala nadari ma hajjatul wada, ba mu san me ake ce ma hajjin ban kwana ba. Fahimidallah, sai muka ji manzon Allah ya bi Allah, wa afna alaihi, Ya daɗa yabo ga Allah. Summa zakara al-masih ad-dajjal, sannan manzo Allah yayi mamu gargaɗi ga masihu Dajjal. Wa adanaba fi zikrihi, ya zurfafa, ya yawaita yin magana shi, yayi magana shi mai tsawo. Wa qala, manzo Allah ce masu, kakku ga na yawaita, ma ba asallahu min nabiyyin illa anzara qaw ummatahu anzarahu. Ba Allah bai aiko wani annabi ba ba ce annabin yamma mutanen shi gargaɗi akan masihu Dajjal. Anzarahu Nuhun, annabi Nuhu shine farkon annabi da ya fara wa'azi, to yayin mutane gargaɗi. Wan nabiyuna min ba'di, annabawan da suka zo bayan sun yi gargaɗi ga Dajjal. Wa innahu yakhruju fikum, manzo Allah ce zai fito cikin ku. Fama khafiya alaikum min sha'anihi, babu abin zai boyi gare ku daga sha'anin shi. Falaysa ya khafa alaikum, ba zai boyi gare ku ba cewa anna rabbakum laysa ala ma ya khafa alaikum, ai Ubangijinku ainihin baya bisa ko bai bisa halin zai iya boyuwa gare ku. Mumini Allah ba zai boyi gare shi ba. Manzo Allah sai da hidi wannan salasan su uku. Sannan manzo Allah ya ce abin da ya sanya na gaya maku haka, inna rabbakum laysa bi a'wara, ubangijin ku ba mai ido ɗaya ba ne, shi ko dujal ido ɗaya gare. Wa innahu a'waru ainul yumna, marashin idan dama ne. Ka anna ainahu inabatun tsafiyatun, idan shi yayo sama haka, yayo kullutu, yayo gororo gaba, kai ka ce wani inabi ne wanda aka sanya bisa ruwa ya kumbura yayo sama. Ala inna Allaha harrama alaikum dima'akum, ku sani Allah ya haramta jininku gare ku, wa amwalakum, Allah ya halatta dukiyarku tsakaninku, ka hurmati yawmikum hadha, kama haramcin yininku wannan, fi baladikum hadha, a wannan garin naku, fi shaharikum hadha, a wannan watan naku. Ala, a saurara, hal ballagtu, na isar da saƙon Allah? Qalu na'am, suka ce manzo Allah ka isar da sako. Qala allahumma shhad salasan, manzo Allah sai ya ce Allah ka shaida, Allah ka shaida, Allah ka shaida so uku. Wailakum, manzo Allah ce kai can ku, awwai hakun, ko kuma madalla da ku, unzuru, ku lura, la tarji'u ba'di kuffara, ka ku sake ku koma ka hore bayana, yalribu ba'alukum riqaba ba'd, sashen kuna sara na sara wuyan sashi. حدثنا عمرو ابن خالد حدثنا زهير حدثنا أبو إسحاق قال حدثني زيد بن أرقم أن النبي صلى الله عليه وسلم غزا 19 غزوة، من ذا الله يا ياكي 19، وأنه حج بعد ما هاجر، من ذا الله يا حج bayan ya hijira, hajjatan wahidatan, hajji ɗaya, lam yahujja ba'daha hajjatul wada, lam yahujja ba'daha, bai hajji ba bayan ta ba hajjatul wada, hajjin bankwana. Qala Abu Ishaq wa bi Makkata ukhra, a manzo Allah bai ƙara yin wata aikin hajji ba a garin Makka. حدثنا حفص ابن عمر حدثنا شعبة عن علي بن المدرك عن أبي زرعة ابن عمرو ابن جرير عن جرير أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، من زال فدا في حجة الوداع a cikin hajjin bankwana, li Jarir, ya ce ma Jarir ibn Abdullahi al-Bajali, istansitin nas, Jariru ce mutane su saurara su shiru. Faqala, manzo Allah sai ce wa mutane, la tarji'u ba'di kuffara, kar ku koma kahure bayana, bayan na tayi ku zama kahure. Ya daribu ba'alukum riqaba ba'alun, sashen ku riƙa sa ha'isa tsara wuyan sashi, ma'ana kuna yaki tsakaninku. حدثنا محمد بن المثنى حدثنا عبد الوهاب حدثنا أيوب عن محمد عن ابن أبي بكرة عن محمد عن ابن أبي بكرة عن أبي بكرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، من ظن الله الزمان قد استدار كهيئته، zamani wa ya juyo kamar yadda yake. Yawma khalaqa Allahu samawati wal arda, irin yadda Allah tun yadda Allah halicci sammai da ƙasai. As-sanatu 12 shahara, wata yana shekara tana da wata 12. Minha arba'atun hurum, cikin su da kwai huɗu wanda haramun ne a yaƙi cikin su.
Salasatun mutawaliyatun, uku ga sunan jere, Zulqa'ada, Zulhijja wal Muharram. Kaga uku jere. Sannan wa Rajabu Mudara, da Rajab na kabilan Mudar, suna girmama shi, sai yasa ake ce mashi Rajabu Mudara, allazi baina Jumada wa Sha'ban, wanda ke tsakanin Jumada da Sha'ban. Ayu shahrin hadha? Manzo Allah tambaye sahabbai, to sahabbai, wannan wani wata ne? Kullu muka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzo su suka sani. Fasakata, manzo Allah ya shiru, hatta zannan na annahu saysamihi bi ghairi ismihi, ila muka yi tsammanin to manzo Allah ko canza mai suna zai wannan wata. Faqala, sai ce alaysa Zulhijja? Ba san Zulhijja ba ne ba? Kullu muka ce bale, muka ce shine ya Rasulullah. Faqala, sai manzo Allah ce fa ayu baladin hadha? To jama'a, wannan wani gari ne? Kullu muka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzo su suka sani. Wannan cikin ladabi ce ta sahabbai, sun sani amma suka ce ba sani ba. Fasakata, manzo Allah ya shiru, hatta zannanna annahu sayusammihi bi ghairi ismihi, idan muka yi tsammanin to ko dai wani suna zai samu shi. Wakala ya ce alaysal baldata? Ba garin ba ne ba? Ai sun sani ko ba garin ba ne ba? Balda shine Makka ko? La qusum bi hadal baladi. Kullu muka ce bali ya manzo Allah, garin. Kala ce to fa ayyu min hadha? Yau wace rana ce muke? Kullu muka ce Allah wa rasuluhu alam. Fa sakata, manzo Allah ya shigo, hatta zannan na muka yi tsammani annahu sai samihi bi ghairi ismi, zai ambaci wannan rana da suna da ba wannan ba. Fa kala ce alaysa yawman nahar? Ba ranar suka bace ba? Kullu muka ce bale, haka ne. Kala ce to fa inna dima'akum, ku sani jininku, wa amwalakum, da dukiyarku. Qala Muhammadu, marwacin hadisin ya ce, wa asibu qala, ina tsammani ya ce wa a'radakum, mutuncinku, alaikum haramun, ku ci mutuncinku, ku zidda jininku, ku ƙwace dukiyar junanku haramun ne, kawar matu yamikum haza. Ashe da azzalimi ya san cutan mutum, ka kashe mutum, ka anshi kuɗin shi, ka ci mutuncin shi, irin haɗarin da ke ciki da bai ba. Kamar haramci kenan, duk wanda ya irin wannan laifin kamar ya keta alfarmar wannan rana mai alfarma ce da manzo Allah cikar keta. Fi baladikum hadha, kuma fi shaharikum hadha, wa satalqawna rabbakum. Kuma manzo Allah ce wallahi za ku gamu da Ubangijinku. Fa sayas'alukum an a'malikum, kuma Allah zai tambaye ku, zai tambaye ku ga ayyukan ku, duk abin da kai sai an tambaye ka. Ala, ku saurara, fala tarji'u ba'di dullala, ka ku koma batattu bayana, ka ku koma batattu bayana. To wannan dullalan shike fassara wala tarji'u ba'di kuffara. Kufuru ne na balala, ba kufuru ba ne na kafirci. Ka ku koma batacci bayana. Ya daribu ba'alukum riqaba ba'al. In musulmi ya sa takobi ya kashe musulmi, ba kafiri ba ne ba, a'a, ya dai bace ne, amma wannan bai mai da shi kafirin ba. Eh, daka alana am yuballighu shahidu alga'iba, wanda ya zo ya gaya mu wanda bai zo ba. Wurin da mun yi wannan karatun a cikin shifa'i ko an muka fassara abin da malamai suka fassara alga'iba da shahidu. Ga'ibu wanda kenan, shahidu wanda bai zo ba. Ga'ibu sahabi ƙarami, shahidu ƙaramin sahabi, babban ƙaramin sahabi. Ga'ibu shine shahidu babban sahabi. Ai ba kowa ke kusa da manzo Allah ba, sai manya. To wanda ke nesa kuma da manzon Allah ba su da ikon su zo, to su ne kamar ga'ibu, za su iya tambaka me aka ce, sai ka ce ai manzon Allah ce kaza. Ko ga'ibu, shahidu dan binni, ga'ibu dan ƙauye. Ko shahidu babba, ga'ibu ƙarami. Ko shahidu miji, ga'ibu mata aure. Ko shahidu musulmi, ga'ibu kafiri. Duka kowane malamai sun fassara shi da wannan. Na'am. Da aka fa liballighu shahidu minkum al-ghaib fala alla ba'ara man yuballighuhu, yana yiwa wasu daga wanda wannan saƙon zai isar mawa, an yakuna au'a lahu min ba'ri man yasmi'u, ya zama shine mai kiyayewa daga wasu wanda za su maji da kunnen su. Fakana Muhammadu idza zakarahu yaqulu, idan Muhammadu ya ambaci wannan hadisin zai ce sadaqa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Ke manzo Allah dama haka yake. To shi kuma ya gani, ya ga wanda suka anso suka hidi, wanda aka hidi mawa ya ji su ma kiyaye. Kisa ce sadaka Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sun makala ala, sannan manzo Allah ce hal ballagtu marratayn, so biyu haka manzo Allah ce shin ku shaida na isar da saƙon Allah. حدثنا محمد بن يوسف حدثنا سفيان عن قيس ابن مسلم عن طارق بن شهاب أن أناسا من اليهود قالوا، wasu mutane daga Yahuda sun ce law nazalar hazihi al-ayatu fina lattakazna zalika al-yawma ida. Da wannan ayar cikin mu ta sauka, ai da mun riƙe wannan ranar ranar Idi. Fa qala Umar, Umar ya ce ayatu ayatin, wace aya ce? Fa qalu, suka ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Fa qala Umar, sai Umar ya ce inni la'alamu ayya makanin unzilat. Wai ba mai rame ba, inda aka saukar da ita, kwarin da aka saukar da ita na sani. Ayyu makanin unzilat. Unzilat wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam waqifun bi Arafa. An saukar da ita manzon Allah na nan tsaye filin Arfa. حدثنا عبد الله ابن مسلمة عن مالك عن أبي الأسود محمد ابن عبد الرحمن ابن نوفل عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، mun hito tare da manzon Allah, fa minna man ahalla bi umratin, cikin mu da ko wanda yayi harama da al'umara ya daga murya, wa minna man ahalla bi hajjatin, cikin mu da ko wanda yayi harama ya daga murya shi ya ce yayi labbaik allahumma hajjan, wa minna man ahalla bi hajjin wa umratin, cikin mu da ko wanda ya daga murya yayi harama ya daga murya ya ce Allah ka karɓa man dai niyyar aikin haji da umara, wa ahalla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil hajj, amma manzo Allah yayi niyya ya daga murya shi yayi ihlali da aikin haji. Amma man lam man ahalla bil hajj aw jama'a al hajja wal umrata, amma wanda ya warware da haji ko ya hada aikin haji da umara, falam yahillu hatta yawmin nahar, basu warware ba har sai da ranar naharu ta zo, ma'ana ranar suka. حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك وقال مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع، ما تعالى من زال wurin hajjin bankwana. حدثنا إسماعيل حدثنا مالك مثله irin wannan. حدثنا أحمد بن يونس حدثنا إبراهيم هو ابن سعد حدثنا ابن شهاب عن عامر ابن سعد عن أبيه قال آدني النبي صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع، manzo Allah ya je gani na wurin hajjin bankwana, min waji'in, saboda wata rashin lahiya, ashfaitu minhu al maut, wanda na yi cin kayan mutuwa, har ma sai da ya kama ya Rasulullahi, mutuwa zan ya ce na kusa mutuwa. Fa qultu, nace ya Rasulullahi, ya manzan Allah, balaga bi min al waji'i ma tara, manzo Allah, rashin lahiyan ta kai man matuƙar rashin lahiya irin abin da kake gani, wa ana zu malin, kuma ni ga ni mai dukiya, wala yarusuni illa ibnatu li wahidatun, ya ɗaya gare ni za ta gaje ni. Afa atasaddaqu bi sulusai mali, na iya kasa dukiya ta uku in ba da biyu? Kale ce la, kaka haka. Qultu, nace afa atasaddaqu bi shadarihi, to in raba biyu in ba da rabi ba, in rabi in ba rabi in raba rabi. Kale ce la. Qultu, nace fa sulusu, to manzo Allah in kasa uku in ba da ɗaya ba? Kale ce asulusu kasir, sulusun dukiyarka mai yawa ne. Innaka an tazara warasataka aganiya'a, gaban mawadatan magadanka mawadata, khairun min an tazarahum alatan, shehi alheri da kaka bar su talakawa, takaffafuna nasa, suna zuwa gidajen mutane suna miƙa hannunsu suna roƙo. Kaga haka zaka ga idan mutum yana da iyali ya rasu ba abinci gidan sai bara, amma in mai kuɗi ne ba ba a bara, sai dai a canza salo, amma ba magana bara. To shine manzala ce ka bar iyalinka cikin wadata yayi ka bar cikin talauci. Walasta tunfiqu nafqatan, baka ciyar da wata nafaka ba, tabtagi biha wajha Allah, kana neman yadda Allah, illa ujirta biha, sai an baka lada akan ta, hatta luqmata taj'aluha fi imra'atika, kai hatta loma da zaka saka cikin bakin matarka. Qultu, nace ya Rasulullahi, ya manzon Allah, a ukhallafu ba'da ashabi, yanzu manzon Allah an ce abin da bayan sahabbai sun zo kowa zai koma Madina, ni ko ga rashin lafiya ta kwantar da ni a nan Makka. Fakala, sai manzo Allah ya ce mani Innaka lan tukhallafa, ai kai ba a bakka ba, fata amala amalan, ka aikata wani aiki, tabtagi bihi wajhallahi, kana neman yadda Allah, illa zatta bihi darajatan wa rif'atan, sai ka ƙara daraja da ɗaukaka. Ko baka sani ba, wala allaka an tukhallaf, tana yiwa kai ai maka jinkirin rayuwa, ba ma wannan rashin da kai da kake, tana yiwa ba ma mutuwa za ka yi ba. To nan sahabbai su gane bai mutuwa. Wannan magana na aka gane bai mutuwa. Fala allaka tukhallafu, abakka a wanzar da kai baka ma mutum ba, hatta yantafi abika aqwamun wa yadurru bika akhar, har wasu mutane su amfana da kai, sai ka tambaya ka, ya manzo Allah ya kaza, ka gaya musu, ya manzo Allah ya kaza, ka gaya musu, ya manzo Allah ya kaza, ka gaya musu. Wasu kuma su cutu dalilin ka, a sun cuce ka, ai sun zama cikin matsala saboda sun taba sahabin manzon Allah. Sannan manzo Allah ya ce, Allahumma, ya Ubangiji Allah, amri li ashabi hijratahum, Allah sahabbai na gaba ɗayan su ka tabbatar masa da ladan hijirarsu, wala taruddahum ala aqabihim, Allah ka kame da sahabbai na akan duga digin su. Kinaya ce ta sabon musulunci. Walakin alba'is, sai dai wanda ke buƙata addu'a shine alba'is, Sa'ad bin Khawla, shine Sa'ad dan Khawlata. Rasalahu Rasulullahi, manzan Allah yayi mai marsiya, yayi mai kukan zuci, an tufiye bi Makkata, yayi hijira ya te Madina, kuma ya dawo Makka, kuma ya rasu Makka, kuma kamun a kashe hijira ne haka, kamun a fata Makkata ya haka ya faru da shi. Sai manzo Allah na mai kukan zuci saboda ya mutu a Makka. Wala Allah tana yiwa hijirar da yi kuma ya taso bayan hijirar kuma ya dawo Makka, tana yiwa kila hijirar shi ba ta samu ba yadda ake so. To shi sa manzo Allah ke mai addu'a. Lokaci yayi, alhamdulillah.